Assalamu alaikum warahmatullah. A yau yan uwa na zo muku da wani abu wanda yan uwa da dama suke tambaya ta akai, wato e-naira, wanda kwanan nan aka launching ɗinsa a Najeriya. Ma'ana e-naira abinda ake nufi shine wani kuɗi wanda mutum zai iya siye da sayarwa da shi ba tare da ya taɓa ko ya gan shi ba, sai dai ya gan shi a cikin wayarsa ko cikin application ɗinsa. So kafin in muku bayani dala-dala akan e-naira, ina roƙon idan sabon zuwa ne kai wannan channel ta wata Usman Fasaha TV, daga daure ka danna mun subscribe, sannan kai liking ɗin bidiyon nan kuma kai sharing ɗin bidiyon domin yan uwa da dama su amfana su waye da sanin wannan menene e-naira ɗin. So kai tsaye e-naira, abin da ake nufi da e-naira shine wani kuɗi ne wanda yake na intanet. Ma'ana kuɗi ne wanda yake daidai yake da kuɗin da muke amfani da shi na yau da kullum. Ma'ana kuɗi da ake amfani da shi a Najeriya wanda yake ₦100, ₦50, ₦10, wanda za ka iya duk amfani da wa'annan kuɗin na zahiri ka je kanti ka sai duk abin da kake so a baka canji da sauransu. So wannan e-naira ɗin gashi nan kuna gani, wannan su ne application ɗin guda biyu na e-naira, wanda a nan gaba kaɗan zan muku bayani akan me suke nufi su ma wannan application ɗin guda biyu. So shi e-naira ɗin abin da ake nufi kuɗi ne daidai da kuɗi normal na kuɗi na Najeriya wanda za ka iya amfani da shi wajen siye da siyarwa, ka iya siyan duk abin da kake so ba tare da ka ɗauko kuɗin a zahiri a cikin aljihunka ka kashe ba. Sai dai kawai idan ka je sayayya a duk gurin wanda kake so ka yi sayayya, kawai za ka shiga cikin wayarka ne cikin ɗaya daga cikin application ɗin nan, kawai ka tura wa mutum kuɗi adadin abin da kai sayayya, ko mutum ya turo ma kuɗi adadin abin da ya siya a gurinka. So wannan shine e-naira a takaici. Ba wani kuɗi ne wanda yake kamar cryptocurrency wanda za ka iya amfani da shi ka ce yau idan ka sai e-naira ko in kana da e-naira a wayarka yau zai koma, misali idan kana da e-naira wanda bai fi 1,000 ba, gobe zai koma ₦3,000, ko na 1,000 zai koma 3,000, ma'ana ya ƙaru ko ya ragu ba. A'a, zai zama daidai da kuɗin da muke amfani da shi na siye da siyarwa na yau da kullum. To shine e-naira. Kuma shi e-naira ɗin nan gwamnati ta ba da hanyoyi guda biyu na amfani da shi. Ma'ana shi e-naira daidai yake da kamar yadda za ka zuba kuɗi a cikin jakarka ta zahiri, ma'ana lalitarka, idan ka zo sayayya ka buɗe ta ka zaro kuɗi, to shi ma haka e-naira yake. To kai tsaye e-naira kuna gani a nan ga wasu application guda biyu, ɗaya mai fari da alamun naira, ɗaya kuma mai kamar baƙi da alamun naira. So wannan mai fari ɗin kun gan shi kamar haka, shine wanda yake kawai idan kai individual ne, ma'ana mutumin da kake so ka amfani da e-naira ba tare da wani abu ba, ma'ana ba tare da kawai na personal, ma'ana naka na kanka ne kake so ka amfani da e-naira wajen amfanin sayayya ka yau da kullum. So yadda ake amfani da shi, idan ka yi downloading din application din a Google Play Store ko App Store iPhone, kawai zaka danna gurin da aka sa sign up ɗin nan, zaka ga requirement din abinda suke so. Za su ce kai sign up with your bank, zaka sa lambar ka da email ɗinka kai continue. To duk abin is simple. Wannan shine amfani yadda za ka yi amfani da wannan application na farko. Idan kuma baka gane wani abu ba, idan ka zo register za ka iya danna wannan help to login, za su faɗa ma duk abin da kake so, duk abin da za ka yi idan ma ka manta password ɗinka ne ko makamancin haka. So wannan shine. Idan ka tashi kuma, idan kuma misali kai kana so ka zama kamar agent, ma'ana mai ba da, mai raba e-naira, ma'ana wanda za ka dinga sayarwa da wasu e-naira. Misali ni ne nake da kuɗi da yawa, kamar misali 10,000 nake so a maimun da su e-naira. To ni akan kaina idan ina da na cika ka'idoji da kuma zan iya downloading ɗin wannan application ɗin wanda aka sa e-naira da merchant a ciki. Kun ga wannan kawai shi e-naira mai aka sa speed wallet, shi kuma wannan e-naira merchant. Ma'ana bambancin su shine shi e-naira merchant yana nufin ɗan kasuwa wanda zai dinga sayar da e-naira. Shi ma yadda za ka yi, idan za ka yi rijista da shi, za ka danna sign up ɗin, za su faɗa ma dokoki, gashi nan kamar yadda kuke gani. Za ka sa duka waɗannan bayanan, account number ɗinka, email, number wayarka, tax identification da sauransu, sai ka yi sign up. So wannan shine application da kuma duk wani bayani da kuke so ku sani akan e-naira. Fatan bidiyon ta burge ku. Idan ta burge ku, ina so in sani a gurin comment, kuma kar ku manta ku share din bidiyon nan domin yan uwa da yawa su sani san amfanin e-naira. Kuma e-naira.